Tijjani.
Allah Allah.
Allah ya hatima irfani.
Allah Allah.
Idan ka zo ga Usmani.
Allah Allah.
Na masu biyar ka sanya ni.
Allah Allah.
Ina a cikin su Tijjani.
Allah Allah.
A domin ni na san ka.
Allah Allah.
Ina ƙaunar masoyanka.
Allah Allah.
Da dukkan 'yan ɗariƙarka.
Allah Allah.
Ina so in yi zancen ka. Allah Allah, na'am ya Shehu Tijjani.
Allah Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه المجال العظيم.
ومن صفاته رضي الله عنه.
Yana daga siffofin ɗabi'u ko kuma a girman ɗabi'u na Maulana Shehu Ahmadu Tijjani.
أنه لا يؤم أحدا إلا أن يكون في داخل داره وإياله.
Cewa shi baya limancin wani daga cikin ainihin jama'a sai dai a cikin iyalansa. A wannan a farkon lamarin Shehu Tijjani, daga cikin abin da yake yi shine baya jagorantar sallah sai dai a cikin gidansa. In ya ji in ya zo a gida akwai mai masa sallah, kamar yadda zai faɗa a nan gaba.
ويصلي خلف الأئمة.
Yana yin sallah a bayan duk limamai.
إلا أن يكون مانع شرعي.
Sai dan akwai wani mani'i na shari'a, abu na shari'a da zai hana shi Tijjani sallah a bayan wani mutum, sai ya ƙi yin sallah, kamar a ce mutumin ba adali ba ne ko mai cin rashawa ko makamancinsu ko azzalimi.
كأخذهم للرشوة.
Kamar masu karɓar rashawa, wannan an san mai karɓar rashawa ne.
أو غيره.
Ko makamancin haka.
ولا يصلي وراءهم.
To wannan baya sallah a bayansu.
وهذا كان في ابتدائه.
Wannan a farkon lamarin Shehu Tijjani kenan, kafin kudubaniyarsa ta bayyana. Kuma Shehu Tijjani a ainihin kasan kamar yadda na sha faɗa a nan cewa shi a mukami na kudubaniya da makamantansu ma mukami na wilaya in general, idan waliyi yana akwai hanyoyi da waliyi ake amfana da shi, daga ciki shine sallah a bayansa. Cewa idan mutum ya yi sallah a bayan wani waliyi, to wannan sallar ƙwaya ɗaya da ya iya yi a bayan shi sai ta cece shi tsawon zamanin shi gaba ɗaya, sai zama ita ce warakan shi ne karɓarsa a wajen Allah, kamar yadda Shehu Abubakar Mijin Yau yake ka a cikin Sulamul Wilaya, Sulamul Diraya, ko ina faɗa yana magana kan cewa
وكان له إمام.
Shehu Tijjani yana da limami da yake sallah bayansa, wanda shine a gidansa yake sa shi a jagora ya sai ya ja shi sallah.
وهو العالم العلامة الفهام.
Shi yasa zaka ga gidajen shehunanmu, za ka ga duk shehunanmu suna da kan irin wannan limamin. Ka lura gidan Shehu Tijjani akwai limami tun zamanin shi, ko kuma lokacin da za ka ga a gidan misali Shehu Atiku akwai limami da yake sallah. Sai dai idan wani lokaci in wani ɗalibi ya zo ko wani umarni ya zo daga wajen halara cewa a yi sallah saboda dalili kaza, to za ka sun shiga gaba. Amma in ba haka ba, za ka suna da limami saboda koyi da wancan bidaya da shi yau.
وهو العالم العلامة.
Shine masanin Allah, al'allamatu masani.
الفهامة.
Shine mai girma.
الدراكة.
Mai yawan riska na ilimi kenan, mai riskar ilimai.
الجامع بين الشريعة والحقيقة.
Wanda ya haɗa tsakanin shari'a da haƙiƙa.
والإفادة.
Da ifada, wato fa'idantarwa.
وعلوم الطريقة.
Da ilimi na ɗariƙa.
خازن سره.
Shine mataskacin sirrin Shehu Tijjani.
وحافظ عهده.
Kuma mai kiyaye alkawarin shi.
ومحل وده.
Shine mahallin soyayya da Shehu Tijjani.
وخليل أنسه.
Kuma wato badaɗayin nan na mai ɗebe masa haso shine Shine Abu Abdullahi.
أبو عبد الله. سيدي محمد بن بن المشري.
Shine Muhammad bin Muhammad Shine Mushiri, shine Shehu Muhammad al-Mushiri da muke faɗa. Shehu Muhammad al-Mushiri, shi Shehu Muhammad al-Mushiri shine ya tara littafin Aljami'u limaftaraqa min al-Ulum.
نعم.
Da yiwa wannan azumin, tunda mun yi Jawahirul Ma'ani da shirinmu na gwalagwalan ma'ani da muke cikin azumi, da yiwa masail da suke cikin shi shi za mu ɗauka mu karanta wanda muke yin sa online a gida. Saboda akwai mas'aloli da kamar galibi za ka ji kamar yadda a cikin Jawahirul Ma'anin Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Harazimi yana tambayar Shehu Tijjani, wajen sa'in kuma Shehu Muhammad al-Mushiri ne yake tambayar Shehu Tijjani. Shi ma a Jawahirul Ma'anin za ka ji ya ce wasu alam wasu ila. Galibi a nan za ka ji ya ce wasu altu, na tambayi Shehu Tijjani game da kaza. To in ka ji a Jawahirul Ma'ani ya ce wasu altu, to Aliyu Harazimi ne. In ka ji an ce wasu ila, To bisa ƙwarar da to Shehu Muhammadu Mishri ne ya tambayi Shehu Tijjani ko wani daga sabon Shehu Tijjani, amma galibi Shehu Muhammadu Mishri ne shi ne da ya ce wasu ko kuma wasu alahu ba'adul khawasi ko makamancin haka, to yana nufin Shehu Muhammadu Mishri. To su ne suka da haka shi Shehu Aliyu Harazimi sai tara Jawahirul Ma'ani, shi kuma sai tara Aljami'ul Maftar Kamil Ulumi Alfa'ida. Dan haka littafai da guda biyu, shi ma mujalladi ne guda biyu kamar Jawahirul Ma'ani, yana nan muna da shi.
نعم. الشريف المنيف.
Shi ne sharifi wanda yake mai girma.
الكامل العفيف.
Shi ne alkamilu cikakke, al'afifu mai kamewa.
الحسني.
Alhassani.
السائح.
Asaihi.
السبائي.
Asabai aslan.
Na'am. التكرتي موطنا.
To shi ma almaudin, to kaga nan sai ce almaudin takarti, shi ma inda yake zaune a wajen ake kira takart.
نعم. من خط الجريد.
Eh, min haddal jaridi wuri ne shi ma.
نعم. وهي معروفة من أمالة أسطندنة أسطندنية.
Asandiya ko ina wajen, saboda nan bai rubuta ba.
Iksandinatu.
Iksamdina.
Ne, Iksandina.
Yawwa, wato ita wato gari ne shahararre da ke ƙarƙashin kamar in an ce min amalati kaza, ma'ana daga gwamman ko ƙarƙashin local government kaza, kamar haka ne. Tsari ne irin na ƙasashen Algeria da Morocco, zaka ji an ce amalati kaza, akwai yanki kaza, akwai ƙarƙashin sa akwai amala, amala ƙarƙashin kuma akwai garuruwa kamar haka.
ودارهم.
Gidansu kuma gida ne na ilimi da salaha.
دار علم وصلاح. نعم. ورشاد.
Shiriya wa falahin da rabo.
ولا زالوا إلى الآن.
Su gushe ba har yanzu.
من العلماء العاملين.
Daga malamai masu aiki da ilimin su.
والأئمة المهتدين.
Da jagorori sha ainihin masu shiryawa.
نعم. وجلهم أخذوا طريقة شيخنا رضي الله عنه.
Galibinsu Galibin wannan mutanen wannan area sun karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani.
نعم. ويقصدونه بالزيارة.
Gidan wannan gidan nasu kuma suna zuwa gidan Shehu Tijjani domin ziyara.
نعم. من بلدهم.
Daga garin nasu.
نحو 20 يوما.
Kusan kwana 20 suke zuwa su yi wajen Shehu Tijjani, su karɓi abubuwa, a yi musu training kuma a yi musu tarbiyya, sannan su juya.
أو أزيد.
Ko su ƙara haka ma.
ويأتون بالأموال
Suna zuwa da dukiya mai yawa ga Shehu Tijjani.
من دراهم.
Na darhamomi.
وكسوة.
Da kayan sawa da dabino.
وتمر. نعم. وقد وافيتهم متعددة.
Na haɗu da su da yawa ma. Wurare da dama.
عند سيدنا.
A wajen Shehu Tijjani.
ولا رأيت أحسن منهم سمتا
Ban ga wanda ya fi su kyawun siffa ba.
نعم. ودينا وعلما.
Kamanni kenan shi ne samtar wadinan da addini wa ilman da ilimi.
نعم. وجلهم علماء.
Galibin su malamai ne masana addini.
منذ عرفنا سيدنا رضي الله عنه.
Tun sanda muka san Shehu Tijjani.
وتأتيه الوفود.
Jama'a sukan zo masa.
من جميع النواحي.
Daga kowane wurare.
والهدايا. ما رأيت أحسن
Ban ga wanda ya fi su kyawu cikin ladabi da girmama Shehu Tijjani ba.
وحسن النية.
Da kyakkyawan niyya.
ويعاملهم سيدنا
Shehu Tijjani ne musu mu'amala da abin da yake wa sauran wasu su ma mu'amala.
من الإعراض عنه.
Na daga ɗauke kai.
وبعدم المبالاة بهم.
Da rashin kula gare su.
كما يفعل مع غيرهم.
Kamar yadda yake aikawa da waninsu.
فكلمته رضي الله عنه ذلك.
Sai na masa magana da Shehu Tijjani.
Na'am.
Kuma haka gari
فقال لي.
Sai ya ce.
ليسوا كغيرهم.
Su fa ba wani ba kamar wasu su ba ne ba.
إنما يطلبون المقامات العلية.
Su suna neman makamai ne maɗaukaka.
والأحوال السنية.
Da hali wanda yake maɗaukaki.
نعم. رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare su.
ولا حرمنا وإياهم.
Allah kada ya haramta mana da su mu da su.
من خير هذا السيد الكريم.
Daga alherin wannan babban sanadi mai girma shi
ولا زال هذا السيد.
Wannan jagora bai gushe ba na Allah ya ƙara masa yadda shi Shehu Muhammad Mishri tare da Shehu Tijjani.
من سنة 188 و100.
Tun daga shekara ta 1800 ko da takwas.
وثمانين.
Da 88.
إيه، نعم. إلى الآن.
Zuwa yanzu.
وهو مع سيدنا بفاس.
Yana tare da Shehu Tijjani a Fas.
عام 13 و200 وألف.
Shekara ta 1213. Wato tun daga shekara ta 1088 tare da Shehu Tijjani har ya zuwa yanzu lokacin da yake rubuta wannan shafi kenan, shekara ta 110213.
فلما وصل سيدنا رضي الله عنه سنة 208 وألف.
Lokacin da Shehu Tijjani ya zo shekara ta 1208.
نعم. تصدى للإمامة بنفسه رضي الله عنه.
Tun da kuma wannan lokacin Shehu Tijjani sai fara limanci, tun da dama an baro garin Sangona an tawo kuma Urbaniya ya naɗa shi a cikin wilayatul Muhammadiyya.
Shehu Tijjani sai ya dinga shiga kuma ya jagoranci sallah.
Na'am, limujibin
Saboda wani abu na wajibci da ya tsaya da shi wanda ba zai rabu da shi, shine an fara da halitta.
La yanfaku anhu. Na'am, wala tasihu salatuhu.
Sannan sallar Shehu Tijjani ba ta halatta sai da wani shi, domin ita sallah daga cikin abin da ake yi a sallah na neman jagora. Me yasa hatta masu fiƙi suka ce ko wa min shurutul imami an yakuna zakaran musamman wa ali aqilan aliman ma la tasu salati illa bihi ɗin nan duk da aka faɗa babul imamati, ai kamar tawassuli ne da wannan bawan Allah zuwa ga Allah, a karɓi sallah kuma a karɓi zukatan ku a wanke su. Shine hikimar. Shi ya saka Shehu Tijjani da ya zo, tun da yanzu shi ne mahalla nazarin layi a duniya, shi ne gudubin zamanin, shi ne katimin wilayatul muhammadiyya, to babu wanda ya halarta kuma ya babu wanda ya halarta Shehu Tijjani kuma ya shige gabansa ya sallah. Yawa, idan kuka lura ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah baya ba a shiga gaban manzon Allah ya sallah, saboda shine mahallin nazarin lahi. Idan za a yi sallah, hatta masu fuqaha sun faɗa ko a nasu iya mustawan na fikihu na kai na tasawuf ɗinsu, suna cewa idan aka tashi yin sallah, Allah yana duba zuwa zuciyar liman. Idan ya tadda alheri a cikinta, sai ya karɓi sallarsa ba tare da ya duba sallar wanda suke bayan sa ba. Ka gani, idan ba a samu a ta limami ba, sai a taho limamin farko, mai ake cewa sahun farko, wa haka za wa haka za ila nihayatis safi. Idan ma ba a samu ba, ko ana cewa to za a duba a cikin su waye, ko da mutum ɗaya ne yake da kai, in ma ba a samu gaba ɗaya ba, sai Allah ya ce shin dan wa suka taru? Saboda kai suka taru. Me yasa suka taru? Saboda kai musu umarni, to na karɓa. To wannan ya saka idan ana so kuma sallar ta cika, to sai a samu mai salaha. Kaga take ma a karɓi sallar ku ba tare da jinkiri ba, a ninka ladan gwargwadon muƙamin shi kuma gwargwadon yadda za a ba ku ladan sallah. Sannan ya zamana shi yasa ya zamana sai ya zamana su wannan manyan bayan Allah ba a shiga gaban su a yi sallah sai da izinin su, saboda wani abu da suka hango. Yawwa, idan wani misali wani mukami a lokacin ake so a nuna wani bawan Allah da mukamin shi, a ce ya sallah, ana yin haka kamar yadda Shehu Ibrahim yi wa Shehu Balaraba Jega. Ko a ina ga a Nijar ne, an je Nijar ko ne Maraɗi ko Cota ne ko ina, na ga Cota.
Lokacin in da watan jafana.
Eh, ce aina Balarabe, aina Jega. Aka dinga Shehu Balaraba Jega, Shehu Balaraba Jega na mai goron faira. Ka ce aka dinga kira aina Jega, aina Balarabe. Ce Shehu yana ce sallabin nasi sai musalla. Aka ce wani ana masu ƙwace shi ya Shehu ta kashe ta. Wani kai wannan na ga kushe mun gibri wani ake ce Shehu ta kashe ta. Shi ya mutane suna ganin wai bai tsawon rai ba saboda wannan shigewa gaba da ya sallah aka yi, kuma yana da ƙaramin shekaru saboda nauyin da ya ɗauka a wannan lokaci, hasken ya yi yawa. Irin haka ne.
Na'am, illa in qama bihi uzurun shar'iyyun.
So sai idan wani uzuri ya hana shi na shari'a.
Wa huwa yusalli bin nas, wa huwa yusalli imaman bin nas.
To sai sallah yana jagorantar mutane.
Ila al'ana.
Zuwa yanzu.
Wala yusalli khalfa ahadin illa fil jumu'ati.
Baya sallah a bayan kowa sai sallar juma'a.
Wa huwa shahr Ramadan.
Ina?
Wa huwa shahr Ramadan.
Shi ne watan Ramadana.
Sanata 13.
Shi ne shekara ta Shekara ta lokacin da yake wannan kenan, shekara ta 13 Da 200 da 1000 to 1200 da
200. Wa amma shiddatu ihtiyadihi fi mu'amalatihi.
Masallacin juma'a yana zuwa masallacin jami'in Karawi wanda a nan yake yin sallah. Da ya tafi, kamar a ce daga nan ne masallacin da daga gidan Shehu Tijjani zuwa Karawi bai fi haka ba, ko ya ɗan fi kaɗan kaɗan ma ya fi kenan, inda lungu ne. Gidan Shehu Tijjani a lungu yake shi a Fas. Kamar in ka zo za ka taho daga main babban titi, to sai ka gangaro ƙaramin titi kuma wani, kama a ce ka taho daga yan mota ƙaramin titi, in ka taho kamar ka zo nan Dukawa, kamar za ka shiga lungun nan naku da Dukawa, haka lungun Shehu Tijjani yake, amma haka ne akan tudu. Za ga layi ɗaya yayi nan, ɗaya yayi nan, wanda ya ma nan ɗin ya fi girma. To wanda ya shiga wannan ɗan siriri, mutanen za ka shiga lungun Shehu Tijjani bai fi lungun nan namu na Dukawa ba. To in ka shige shiga shige shi kana miƙiya, Kana yin kwana, kana yin kwana, za ka ga yana hawa ne tunda a wajen akwai ɗan duwatsu. To in kana shiga, kana shiga, kana zuwa, kana yin hagu hagu haka, to a hannunka na hagu, to a nan za ka ga ƙofar masallacin Shehu Tijjani. Shi ma dai lungun bai fi ɗan siririn ba faɗin lungun nan na Habibu Duka nan ba. Da ƙofar masallacin a wani shago da ana sai da littafai, to sai ka shiga. Amma in ka shiga kuma sai ga ƙaton masallaci, ƙato sosai, da yadda gidan Shehu Tijjani, da yadda ainihin zawiyarsa take, da yadda shi wannan raudar tasa take, za ka gani yana da girma sosai. A nan ake wazifa, a nan ake komai. To wannan gidan na Shehu Tijjani, daga nan kuma inda na ce ƙofar sa, in ka miƙe ka shiga da tafiya, lungu ne dogo, in kai ta tafiya a cikinsa, to za ka tarar da Jami'ul Qarawiyyin shi ma daga hannun hagu. To duk an tashi kowa nan yake tafiya ya sallar juma'a. Ko ni zan da na sallar juma'a nan muka je aka suka ce ba kan Shehu Tijjani ke ba. To amma a kan hanyar akwai kuma hanya da za ka shiga haka ita ma. Akwai hanya da za ka shiga hagu. In ka dinga tafiya, kana tafiya, akwai lunguna, ba zan iya tuna shi kuma ya suke ba. To a nan ne za ka je har Darul Maraya. Darul Maraya shine gidan da Shehu Tijjani ya fara sauka, wanda gidan da ya rayu a ciki. Tunda daga akwai mace tsakanin zawiyar tasa da gidan nasa, shi Darul Maraya. Shi kuma kamar a ce daga nan ne ka tafi kamar majima haka. Akwai ɗan kwane-kwane kuma na nisan zai iya kaiwa haka ko kusa. To shine Darul Maraya, nan ne gidan Shehu Tijjani. Shi ma in ka je Duk lunguna ne, inda ka ga cikin garin nan namu ai haka Fas take.
Shi ma cikin lunguna ne.
To idan ka je ka shiga haka, shi ma sai ka je wani lungu, sai ka tarar da wani siririn lungu. Duk da a lungunan ne kuma sai ka tarar da kamar wani siririn lungu haka mara ɓullewa. To wannan lungun mara ɓullewa in ka shige shi ciki, to a nan ne za ka je haka dai ƙarshe za ka tarar da Darul Maraya ɗin, gida ne shi ma ƙarami, amma kuma ka shige shi ciki shi ma babba ne. Kamar yadda dai lungunan mu suke, za ka shiga gida sai ka tarar da gida babba. Kamar yadda misali gidan bai kaga za ka shiga soro siriri sai yawwa sai ka shiga to ga ɓangare ɓangare. To amma shi kana shiga ga babban gida ne ma kamar gidan sarauta, domin gida ne da ƙaton tsakar gida haka. Tsakiyarsa har da akwai irin ado na ruwa da ake na fontaine da ake yi, irin ruwa da yake fita ɗin nan haka. Sannan gida mai hawa da bene, ƙasa da bene. Farko ga wata shigifa inda Shehu Tijjani yake taryan mutane. To kuma ka zo ga ƙafar bene, in ka fito daga wani shigifa ga ƙafar bene da aka hau sama, nan da aka je ka tarar da ɗakin da Shehu Tijjani yake halwa. Wani ɗan siriri, faɗinsa bai fi kamar daga nan zuwa yadda Awwal yake ba, a cikin Shehu Tijjani yake halwa. Amma a ciki yadda ka ga tsarin benen gidan Shehu Atiku kuma haka wajen yake. In ka hau sama da ɗakuna ɗakuna, da ɗakuna ɗakuna a ciki. Nan ɗaki ƙarami, nan Shehu Tijjani kan fito nan, sannan ga yadda kana hawowa sama za ka ga farfajiyar benen, sai ga ɗakin da yake halwa nan kuma ga wani ɗakin na daban. Duk da yadda ka ga tsarin da Shehu Atiku ya tsara ɗakin wannan saman nasa haka, haka shi ɗakin. Ina ga ban sani ba ko bayan ya je ne ya sake tsara wajen nasa, shi ma haka yake sak. Sai kuma ɗakin da ɗan ƙanƙani, kamar yadda ɗakin da Shehu Atiku yake halwa, shi ma haka ɗakin nasa yake ɗan dogo haka. To haka wajen shi gidan da yake. To nan gidan, gidan sarauta ne. Sarkin Fas shi ne ya ba wa Shehu Tijjani wannan waje da ya je ya zauna. Shi ne Darul Maraya. Yawwa. Na'am.
Wa amma shiddatu ihtiyadihi fi mu'amalatihi.
Amma tsananin ihtiyadin Shehu Tijjani a cikin mu'amala, mai ihtiyadi kewayewa. Idan mutum zai yi bauta, kamar yadda ake rawaitowa Shehu Tijjani, nan ba lallai ba da misalin wannan ba, amma dai duk abin da aka ba Shehu Tijjani na mu'amala na bauta, to yana ƙoƙari ya ɗauki abin da ake cewa a hawadu, abin da ya fi kewayewa. Masu fuqaha'u misali sun ce ko tasbihi ɗaya kai a sallah a cikin ruku'i ko sujada yayi. Wasu ka ce in kai ɗaya yayi ko biyu yayi ko uku, wasu ka ce sai kai uku. Shehu Tijjani ce to ni na ɗauki uku domin shine a hawadu, shine mafi kewayewa.
فإنه تعلق.
Dan haka mafi karanci wajen Shehu Tijjani kai tasbihi uku zuwa sama. To wannan shine ihtiyadi a wajen fiqh. To amma a wajen ibadan ma da wajen tasawufin da kuma yana ɗaukan abin da yake shine a hawadu, abin da yafi kewayewa.
Wa munawalatihi bima yata'allaqu bihi.
Da cikin duk abin da Shehu Tijjani yake munawala sai yake riko da shi.
Wa bi ahlihi minha.
وبأهله.
Wa bi ahlihi, da ahalinsa. Fa min ha yana daga cikin wannan ihtiyar da Shehu Tijjani cewa baya siyan wata buƙata
أنه لا يشتري حاجة ممن علم بمكسب الحرام.
wanda ya san cewa mimman alima bi kasbil harami, mimman ulima ko cikin wanda aka sani bi kasbil harami, da cewa yana trading, yana kasuwanci abin da yake na haram ne. In da Shehu ya san wannan abin da yake na kasuwancin sa haram ne, to ba zai mu'amala da shi ba, ba zai siya kaya a wajen shi ba, ba zai kuma siyan masa ba.
أو أنه يخالط أحدا من أهل جانب المخزن.
Ko kuma ya yi mu'amala da wani ɗaya daga cikin wanda yake ahalin taska, wanda yake ma'ana taska kamar a ce baitul mali, ko yake kwasa kuɗi yake mu'amala da su wanda ba nasa ba.
أو يكون اختلط ماله بماله.
Ko kuma dukiyarsa ta cakuɗu da dukiyar wannan taskar, a ce ya san bai iya ma bambancewa, to duk Shehu Tijjani ba zai mu'amala da su ba.
وهذا دأبه.
Wannan shine ɗabi'ar Shehu Tijjani wa daidanuhu, ɗabi'arsa kenan.
وكثيرا ما ينهى أصحابه عن مخالطة هؤلاء.
Da yawa Shehu Tijjani yana hana sahabbansa cewa ku daina mu'amala da irin mutane masu kaza da kaza, masu mu'amala da haramun.
ويحثهم على ركوب متن الورع.
Yana ainihin kwaɗaitar da su cewa su dinga hawa doron tsantseni ya Allah, su tsantseni a cikin addinin Allah.
في أمورهم كلها.
Cikin duk lamuran su Shehu Tijjani haka yake. Don haka mutum ya yana magana Shehu Tijjani, magana sunna ko waye, to bai san Shehu Tijjani ba, bai ma taɓa san waye Shehu Tijjani ba, bai rayu da wanda suka rayu da shi, hatta makiyansa sun yarda da shi akan irin waɗannan, cewa duk abin da yake kyas na haramun ko abin da yake na shubha ma ba sa hanyar su baya haɗuwa da suna tsanantawa, kamar da yau ga shugaban wannan suna yi, duk wanda ya rayu da su ya san wannan. Je.
ولا يرخص لهم في الحرام.
Shehu Tijjani baya musu sauƙi cikin mu'amala da abin da yake na haram.
فيقول: ما لا أرضاه لنفسي
Yana cewa: Na'am, abin da ban yadda da kaina gare shi ba, to ba zan yadda wani kuma ya mu'amala da shi.
لا أرضى لغيري. وما لا أفعله لا آمره.
Abin da ban aikata shi, ba zan yi umarnin wani ya aikata shi ba.
ومن ورائه رضي الله عنه
Daga ɗan tsanin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda,
أنه لا يأخذ شيئا ولو كان تافها.
baya karɓar wani abu ko da ko ainihin wulaƙantacce ne wannan abun.
مما يحتاج إليه.
Daga abin da yake buƙata zuwa gare shi.
مما لا يتقي الحرام.
Daga wanda baya tsantseni ga haram.
ولا يتحرى بمكسبه.
Me?
نعم، كل ذلك.
To wanda kuma baya kirda dan barin haram a cikin harkarsa. Shehu Tijjani baya karɓar wani abu. Misali a ce a yanzu, misali a ce fiye wata ₦5, ₦10, ko da Allah ba da biyar a siyo mun ruwa misali, ka gane? To Shehu Tijjani baya karɓa idan ya san ya ce ya bai da wanda irin suke ba sa tsantseni a cikin haram ya karɓa a wajen su, to ba zai ba. Na'am.
نعم، كل ذلك.
Wannan dukkaninsa baya aikata shi.
لا يفعله. ولا يحب من يفعله.
Kuma baya san wanda yake aikata shi.
ومن ورائه رضي الله عنه
Daga tsantseni Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda,
أنه لا يستعمل في عبادته.
Me?
نعم، أمور ديانة.
Baya sai ka je fa'il abin da yake magana.
نعم، إلا ما خلصت طهارته خلوصا تاما.
Baya amfani da abin da yake a cikin ibadarsa ko lamarinsa na duniya sai abin da ya tabbatar da cikakken tsarkin wannan abin.
مبالغا في الاحتياط لدينه.
Yana mai kaiwa matuƙa cikin tsantseni da kewayewa a cikin addininsa. Misali za a ce buzu, ba zai amfani da buzu mujarradin buzu ba sai ya san cewa eh lallai wannan buzun a garin musulmi dabba ce da aka yanka ta, ba haram ba ce ba, misali kenan. Ko kuma wannan yadin da aka yi shi an yi shi ne da abin da yake na halal, misali. Shi yasa Shehu Tijjani da aka zo maganar sukari ko sukari da aka fara kawowa, aka fara kashi daga ƙasashen Turai da Turkiya, ya fara shigowa ƙasashen Fas da Maroko, Shehu Tijjani sai daina mu'amala da shi. Aka ci saboda mai? Saboda an ce ana saka man alade a ciki. Amma da bincike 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 a gano, sai aka ce sai ce da sahabbansa, to yanzu an yi bincike mun gano cewa wannan sukari, sukarin me suke cewa da shi?
Sukarin
Sukarin kalib. Wato kama a ce mu a ce kamar yanzu muna a ce sukarin gwangwani ko a ce sukarin mai 'ya'ya mai kwali. To shi ma da aka fara kai sai aka ce ai wannan haɗe shin da ake ana yin shi ne da man alade. Da aka zo shi ce to mun yi bincike an tabbatar mana yanzu cewa ba man alade a cikin wannan sukarin, dan haka daga yau kwa iya kusha, amma ni Tun da na bar shi dan Allah, ba zan koma da gare shi ba. Ko yadda mai wanda ke faɗa ko labazna ko mun ya bayar da shi saboda ubangijin halitta, shikenan. Wannan fa shi da tsantsani Shehu Tijjani. Yawwa, amma saka ji mutum wanda yake bin 'yan siyasa, yake bin ƙazamai ƙazamai, irin masu harka ta duniyanci da zina da neman maza da komai, yake karɓar kuɗinsu, kuma wai shine zai iya busan lasifika wai ya zagi wa'annan mutane waɗanda ba wai irin abinci ba, abincin da za su siya da kuɗinsu aka ce musu da akwai haram a ciki, suka ce sun daina ci. Aka ma tabbatar musu, ce kai, tunda muka bar wa Allah, mun bar wa Allah. Da yanzu wannan masu wannan ɗan irin wai wani mutum yake da bakin magana a kansu. Haba.
Waɗanda ba san su sa riga da guga ba.
So kana magana, ana magana kuma wani shashasha wanda yake zuwa yake yawo gidajen ƙazamai maula, a ɗebo na haram a bashi, a ɗebo na talakawa. Kai, yanzu abin ya, wato malaman da suke wani abubuwan ba, wato ƙazanta su ba ta wuce kima, ƙazanta su ta wuce kima wallahi malam. Saboda za a ɗauko kwangila a basu a ce ku yi abu kaza. Yanzu misali ana basu kwangila a kan su je su yi wa'azi akan tsaro, ko su tara mutane a dinga yin samina akan tsaro ko akan zaman lafiya. A baka kwangila, a baka miliyoyin kuɗi, a ce a misali a ba mutum miliyan 50, sai ya je ya tsara wani abu na miliyan 5, ya cusa miliyan 45 a baje, kirawo mutum 10, mutum 20 da aka ce da to wai waɗannan ƙazamin malamin su suke da magana akan irin su Shehu, ba ma su Shehu Tijjani ba, ko irin su Shehu man Tijjani da suka rayu, da su Shehu Atiku da suka rayu shekarun nan na baya baya, shekara 50 baya, ka zo ka kai musu wannan magana. Su Shehu Sani kafin ga Shehu da muke ba nake yawan bada labarin sa, ake tambayar sa shi akar makalla mutum zai iya ɗaukan mace a babur ɗinsa? Sai ce to ai, ya ce ai ko da duk garin nan ai sun shaida suna wajen aka ɗaura aurensa, ai bai kamata ya haka ba. Cewa in duk Kano ta haɗu a lokacin ɗaurin aurensa kuma sun shaida wannan mata, sai ai bai kamata ba, domin baƙo zai iya zuwa ya gan shi da ita ya yi wani abu, ya wani abu. Tsantsenin su ba kenan. Aka ce aka rama kalla matarsa ba matar mace ne ake nufi idan kai ba matarsa ma kake magana ba, shi ba magana ma akan wannan abin da shi ma Sani kafin gaskiya ne faɗa ke da wannan lokacin. So masu wannan tsantsenin wai irinsa ake magana, wani kazami zai zo, kana hawa mota da air condition, a baka na kazanta, a baka na haramun ka ci. Allah ne so je.
Wa itiqani ibadatihi.
Da kyautace ibadarsa.
Allati hiya wuslatun bainahu wa bain rabbihi.
Ko Masallacin da Shehu Tijjani ya gina, cewa ba zai karɓi kuɗin sarkin garin ba, ya ce ba zai karɓa ba, ba zai karɓa kuɗin ba. Da ya karɓa ma daga ƙarshe aka faɗa raba su. So shine wajen yin ibada, buzun da zai zauna sai ya tabbatar na halak ne, ba wai halak ma bayan cewa ba da alade aka yi ba, kuɗin na halak ne ko na haram ne.
An yanka ta ko ba a yanka ta ba.
Ba wannan ba ake magana ba, a'a, an yanka ta misali, buzun kuɗin da aka siya, kafet ɗin da yake masallacin ka, agogo da fanka da waye, na halak ne ko ba na halak ba. To Shehu Tijjani a lokacin haka fa yake magana. Shine ma'anar wancan dogon maganar da ka ja a baya. Me yace a baya?
Wane annahu la yasta'milu fi ibadati.
La yasta'milu fi ibadati wa umuri diyanati illa ma khalusat taharatuhu. Shehu Tijjani baya aiki a cikin ibadarsa da lamarin addininsa sai abin da aka tabbatar da tsarkinsa, khasan tamman kamilan mubalagan fil ihtiyadi lidini, yana kawo matuƙa a cikin ihtiyadi addinin sa, wai tsakani ibadati allati no mu je.
Hiya wuslatu bainahu.
Allati wasu ita wanda ita ce sila tsakaninsa da ubangijinsa. To kai amfani da ribabbiyar igiya da za ta kama wajen Allah, kana yin sama ta tsinke ka faɗo.
Kama huwa sha'anul khawas min al-mukhlisina.
Kamar yadda yake dama lamarin ne sha'anin hawasu ne daga cikin masu ikhlasi da Allah, ta haka suke.
Fa yataharra min al-buq'ati wal ma'i atyaba mahallan wa
Shehu Tijjani na kirdadon na wuri da ruwa a ɗeba mahallin mafi kyawun waje.
Wanda zai alwala kenan sai ya tabbatar wajen ba a ƙazanta ba komai, sannan zai alwala da shi.
وأصفى حلا.
Mafi tsana kyakkyawan aya, wato daɗi na ruwa mai kyau.
ومن ورائه رضي الله عنه أنه إذا أعطى شيئا لا يحب أن يعود إليه لا بشراء ولا بهبة.
Daga tsantsenin Shehu Tijjani idan ya ba da wani abu to baya so ya dawo zuwa gare shi. Ko da siyar ko da bayi, ma'ana ya ce ya siya da wannan abun ko ya siya ko ya ba da shi kyauta ko da waninsu.
ولا بغيره.
Ya dawo wajen sai mu'amala da shi, to ba zai ba.
فورعه وبالجملة.
Jimla mai misali a ce na baka riga ko na baka carbi kana mu'amala kana amfani da shi, Shehu Tijjani ya baka carbi kana mu'amala da shi, sai kuma sai ka siyo wa da wani, Shehu Tijjani kuma sai ya zo zai siya carbi sai ya gan shi, to ba zai siye shi ba, saboda ya riga ya bashi duk abin da suka rabu da shi dan Allah sun rabu da shi. Haka in kyauta ya ba aka in siyan maka yi, sai ka je ka siyo da wani zai sake siyan gan shi, to bari da mu'amala da shi. Ku je bai san hannun da ya faɗa ba kenan.
نعم، فورعه في كل شيء.
Ko kuma kuɗin da aka siyar da shi daga baya aka yi mu'amala da shi, aka siye shi na halak ne ko ba na halak ba. Tsabar ta ɗihiran da ihtiyada, kaga dai nasa ne ya siya kuma da kuɗin sa ne zai siya. To ko siyan ne ka shaɗa muka ce Shehu Tijjani baya siyan abu sai a hannun wanda ya san baya mu'amala da haram. Kada ka je ka siyo kayan haram ka kasuwa ya siya a hannun. Kaga shi mu a wajen mu basic fiqhu, idan ka je kasuwa ka siyo abu, in dai da kuɗin halak ɗin ka siya, ba ruwanka da mai siyarwa. To amma fa idan kana son Allah fes fes, to ba za ka siya a wasu wajen wanda yake kamar su Tijjani suke yi, saboda baka san cewa na sata ne ko na kaza ba ne, ko kuma a'a shi da ya tara ya siyo wannan abin da kuɗin me ya siyo shi, kaga ba ruwanka da wannan. To amma shi Shehu Tijjani sai ya bi wannan. Na'am.
نعم.
Mu je.
نعم.
Wa bil jumlati fa wara'uhu fi kulli shay'in, cewa a jumla ne Shehu Tijjani matuƙa ya kai matuƙa cikin tsantseni.
بلغ الغاية. ووصل النهاية.
Ya kai matuƙa. La taduru mu'amalatu illa alaihi, mu'amalar Shehu Tijjani ba ta juyawa sai akan tsoron Allah da tsantseni.
ولا تسير إلا إليه.
Ba ta tafiya sai akan shi.
على بصيرة
Ko a ce ba ta kasance sai akan shi, ala basiratin na Yana watsake a cikin lamarin Shehu Tijjani komai nasa.
على بصيرة في سبيله. ومعرفة
Kuma ya san dalilin komai.
ويقول إن الإنسان إذا رخص لنفسه المتشابه
Yana cewa shi mutum idan yayi wa kansa idan yayi wa kansa ruksa cikin karɓar abin da yake shubha ne,
فها هو ذاهب إلى أكل الحرام.
to zai tafi zuwa haram. Wannan kaga tanasi ne da hadisin manzo Allah da yake cewa ko faman ittaqa shubahati ko faqad istabra lidini wa man waqa fi shubahati waqa fil haram karrai ko yar'a hawla je.
ويقول إن أصل الورع
Yana cewa asalin shi tsantseni Shine barin shubuhohi.
اتقاء الشبهات. والمداومة على أكل الحلال مع الصدق.
Da dawwama akan me?
على أكل الحلال.
Akan cin halak.
مع الصدق مع الله في ذلك.
Tare da gaskiya a cikin Allah a cikin komai cikin wannan.
وأما زهده رضي الله عنه فلا أعظم منه.
Amma gudun duniyar Shehu Tijjani ba wanda ya kai shi girma.
ولا أكثر مباعدة
Ba wanda ya fi shi ya nisa ga barin duniya da ahalinta cikin abin da muka gani balle kuma cikin abin da muka ji.
وأهلها فيما رأيناه ولا فيما سمعناه. قد أحرز سبقة السبق أصابة السبق.
Kasbas Shehu Tijjani ya riƙe karan tsaiko a cikin martabobin addinin nan guda uku, shine al-islam wal iman wal ihsan. Shehu Tijjani ya riƙe karan bara, ma'ana ai san karan bara ko an san karan bara? Malam, ka san karan bara? Karan bara shine menene karan bara?
Kamar abin riko na musamman.
A ba haka bane. A nan ce karan bara kamar wasa ake yi a wajen samari, sai a kafe kara daga nesa, mita 100, mita 200 ko 150. To wannan karan shi ake so ka harba ko da gwafa ko da kibiya. To in mutum 100 suka jera, to wanda ya harbe shi shine ya nasara. Ko kuma a ce wanda ya fara zuwa da gudu ko tsere da dawaki ko a kafa, wanda ya fara zuwa ya cafki wannan karan ya ɗauka, to shi ya nasara. Ka gane? To shi ake kira karan bara. To Shehu Tijjani ya kai tsaiko wajen samun wannan karan da duk wani wanda yake munafasa da shi, shine ma'anar shi.
Ko?
نعم. ومآثر سيدنا أبي العباس الشاهدة على ذلك كثيرة.
Ma'asir na Shehu Tijjani, wato abubuwa da aka ciro ga Shehu Tijjani a cikin wannan babi, yana da yawa.
ودلائل قضاياه الظاهرة.
Dalilai na ƙadayoyi na Shehu Tijjani a bayyane suke.
وأفائله الصادرة.
Wa fa'iluhu, da ayyukansa, as-sadiratu, wanda suke fitowa, fihi, a cikin wannan, Gasiratun, to suna da girma.
غزيرة. لا يستقصى شيء من جزئياتها.
Ba a iya ainihin tikewa zuwa ƙarshen juz'iyat balle kuma kulliyat na wannan abubuwa.
ولا بعض من آياتها.
Wala ba'dhin min me?
من آياتها.
To, ni kuma nan ce min mar'iyatiha, wala kuma wasu abubuwa na daga mar'iyatiha, abubuwan da ake gani, ko ayatiha din ayoyinsa. Me kace nan?
Nan ma haɗari.
Mar'iyatiha ko? Yawwa.
وتقدمت حكاية.
Hikayoyi sun gudana da take ba da labari ga waɗannan ma'anoni na tsantsi na ainihin a gudun duniya Shehu Tijjani.
تنبئ عن هذا المعنى. نعم، في باب كرمه وسخائه.
A cikin babin karamcin Shehu Tijjani wasu ha'ihi da kyautarsa.
وأما زهده
Amma gudun duniya Shehu Tijjani a cikin Allah,
فإنه رضي الله عنه.
Fil jahi wa zuhura, a zai a cikin girma, wa zuhur, da bayyana.
نعم.
Fa innahu la yazalu, Shehu Tijjani bai gushe ba, radiyallahu anhu.
يلتمس الخفاء والإخمال.
Yana neman hafa'a, wato ɓuya, da kuma al Ikhmal shine binne kai, rufe kai.
نعم. إخمال. ويلقي نفسه في زوايا.
Yana jefa kansa a cikin zawuyoyi na me?
الإغفال. نعم، الإغفال والإهمال.
Na igfali, wa ainihin mantar da abubuwa, wal ihmali, da ainihin dai barin abubuwa. Kuma in dai duniya ce a war ai banza da ita, a wulaƙanta ta.
نعم، لا يبالي بإدبار من الخلق.
Bai kula da cewa wannan ya juya masa baya daga halitta ko kuma wannan ya fuskanto shi, duk ɗaya ne a wajensa.
ولا بإقبال. نعم، ويفر من ملاقاة ذوي الوجاهات.
Yana guduwa ga yawan haɗuwa da ma'abuta girma na sarakuna da masu kuɗi da jagorori, ko a ce wani riyasati, yana nisantar jagoranci.
والرياسة. ويحذر من ملاقاتهم.
Yana tsautarwa ga yawan haɗuwa da su.
ويقول إنها فتنة في الدين.
Yana cewa Shi harkar shugabanci da riyasa da kuma ainihin wajaha a cikin duniya, to abu ne wanda yake fitina a cikin addini.
ويكره أن يعرفه أحد منهم.
An yi arifa.
أن يعرفه أحد منهم.
Yana ƙi a ce wani masani, wani ne daga cikin ainihin bayan mutanen sarauta sun san shi.
نعم. إلا أن يتحقق صدقه.
Sai dai ya tabbatar mai gaskiya ne.
ويعلم أن مجيئه إلى لله.
Cewa ya san kuma zuwa wajensa ko shi ya zo wajensa ana yin hakan ne don Allah, kamar alaƙarsa shi ainihin sarkin Fasko Idris, Maulai Idris.
نعم. فيرجو له الخير.
Domin shi ma Maulai Idris ɗin waliyi ne, an tabbatar da wannan, ba ma wai salihi ba, waliyi ne. Na'am.
فيرجو له الخير.
To sai fatan wannan alherin nasa ya same shi.
ويعظه.
Sai ya masa wa'azi.
ويذكره.
Ya ambata, tunatar da shi Allah.
وينصحه.
Ya masa nasiha cikin bayan Allah cewa ka ji tsoron Allah cikin abin da ya ja mu, kamar yadda ya gabata a karatu mu na baya.
نعم. وعادته رضي الله عنه.
Al'adar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda muka ambata.
فانظر رحمك الله.
Ka duba inda Allah ya ji kanka.
إلى هذا السيد الجليل.
Zuwa wannan babban shehi mai girma.
ومنفعته العامة للإسلام.
Da yadda yake amfanar da kowa a cikin musulunci.
وهو الكفيل.
Shine kuma kafili, wato mai riko, mai yin kafala, wato zan kira kafala da Hausa ne, wato tsayawa, kuma cewa zai tsayawa mutum ko yawwa.
ومن زهده رضي الله عنه
Daga dai gurin Shehu Tijjani a cikin girma abin da ya samu gare shi tare da sashen sarakuna.
ما وقع له مع بعض الأمراء. من تركه لملاقاتهم.
Da ya daina haɗuwa da wannan sarkin.
بعد طلبهم له.
Bayan sun nemi cewa yana so ya haɗu da shi.
نعم. فامتنع منهم امتناعا كليا.
Sai Shehu Tijjani ya ƙi gabaki ɗaya.
فقد رقى سيدنا أبو العباس رضي الله عنه
Shehu Tijjani ya ɗaukaka, Allah ya ƙara yadda gare shi, zuwa makani wanda yake mai girma.
ولاح في سمائه نورا مبينا.
Wato haskensa wanda yake mabayyani ya walƙa a sauran duniya, kowa ya sani ne akan wannan ne.
يعرف كل ذلك من صاحبه.
Wanda ya sahibci Shehu Tijjani ya san wannan.
وخالطه.
Ya mu'amala da shi.
ومارس أحواله.
Kuma ya mumarasa da halayen Shehu Tijjani da ayyukansa.
وهذا يدل على حريته
Wannan yana shiryawa Bisa hurriya, wato yanci na Shehu Tijjani.
كما قال القشيري.
Kamar yadda Imam al-Kushairi yake faɗa a cikin risalar tasa ko?
هي ألا يكون العبد بقلبه تحت رق شيء من المخلوقات.
Ita hurriya a cikin sufanci kamar ta sha bamban da hurriya a fiqihu ko a fi hurriya. Shi hurriya shi ne ai za a ce wane kishiyantar ɗa ne ko? Kishiyar ɗa shine mai bawa. Da bawa ya yanta zai zama ɗa, shi ake nufi. To Shehu Tijjani, ko a ce tasawuf, an ce hurriya ana nufin mutum ya zama bawa ne ɗaya tal na mutum na jiha guda ɗaya tal, shi ake nufi da hurriya, yanci. Ba ka da bautar misali wani sannan wani kana bautawa ne. Amma ita ma'anar a nan shine ka zama bawan Allah kaɗai, baka kallon wani, baka kallon wani a cikin mu'amalarka, to ka sami yanci kenan. Ba ruwan duniya, ba duniya, ba wani a gabanka. Shine ma'anar da Kushairi yake faɗa na yake cewa mai kace?
نعم.
Allah ya kuna abdu bi qalbihi ta, wato kada bawa ya zamo yana ƙarƙashin tasirin bautar wani ko minal makhluqat na halitta sai Allah kawai.
Na'am.
To ka yanti ke, ka koma bawanka na ainihi kenan. Fa yakunu fardal
فيكون فرد الفرد.
Sai zamo ɗayan tilan tilan tilo kenan.
نعم. لا يسترقه عاجل الدنيا.
Babu wani abu na huɗa mu duniya, na abu na gaggawa na duniya da zai bautar da shi.
ولا عاجل الآخرة.
Ko abin da yake na lahira da kake tunanin zaka samu lahira da zai zama, kaka zama bawan duniya, kaka zama bawan lahira. Wana kaka zama bawan cewa abin da zaka samu na duniya ne kai, ko kuma bawan abin da zaka samu a lahira na aljanna. Ba dan aljanna kake bauta ba, dan Allah kake yi. Aha, shine hurriya, shine yanci.
ولا يملك قلبه شيء.
Ba wani abu da yake, ba abin da yake mallakar zuciyarka.
لا يرى المالك إلا الله.
Dan haka baya ganin kowa sai Allah. Ba wanda yake mallakar zuciyarka sai Allah.
ولا يستولي على قلبه سواه.
Ba wani wanda yake riko da zuciyarsa, yake saidara a zuciyarsa sai Ubangiji.
وسئل شيخنا رضي الله عن الحر.
An tambaye ma Shehu Tijjani game da wannan ma'anar hurriya ɗin nan. To ya ba da amsa da abin da za mu gani a cikin babu sufanci wani lokaci mai nisa in Allah ya kai mu.
فأجاب بما وما ترى أحدا كمل في هذا الوصف.
Babu wanda za ka ga cewa ya cika a wannan sifa ta hurriya
مثل ما كمل في سيدنا أبي العباس رضي الله عنه.
kamar yadda ya cika a wajen Shehu Tijjani.
هو الحر على الحقيقة.
Shehu Tijjani shine ɗa bisa haƙiƙa.
والممتاز بوصف الحرية.
Wanda yake ya samu imtiyazi, ya bambanta a cikin me?
بوصف الحرية.
Cikin wasu na hurriya tsakanin haƙiƙa.
كما قيل.
Kamar yadda aka ce.
أتمنى على الزمان محالا.
An tara
مقلتا يدلقة حري.
Atamanna ala zamani muhalan, ina fata bisa zamani ya zamo muhali ne, an tara muƙulata ya dal'ata hurrin, wato idanuwa na gudanuwa ƙwaya biyun nan, ƙwayan idanuwa na su ga ɗal'ata hurrin, wato hudar wani ɗa wanda yake ‘yantacci.
ولا تظن ببالك.
Kada kai zato da zuciyarka.
أو توهم في خيالك.
Aw ta tawahama, ko kai tawahumi, kai tunani ma a zuciyarka, a khayalinka, cewa wani daga ahalin zamaninka, wani da garinka da ƙasarka da yankinka yana da wani wasu sifa irin ta hurriya irin ta Shehu Tijjani.
أن أحدا من أهل عصرك. ومصرك وبلادك له من وصف الحرية. أو يحاكي فيما
Kai ko ma ya kama da abin da ya kama da abin da ya ta Shehu Tijjani, to ba za ka ma gwada ba.
نعم، ذلك وصف أنواره عليه.
Wannan sifa ta Shehu Tijjani, to hasakensa tana bayyana akan Shehu Tijjani, shine anwaruhu la'ihatun alaihi.
نعم.
Wa asaruhu Gurabansa a fili yake a waje kan Shehu Tijjani.
فيه واضحة. وأمره رضي الله عنه
Ke lamarin Shehu Tijjani cikin lamarin zuhudi da gudun duniya da dai wannan abubuwa da aka faɗa da a baya na hurriya.
وفي غيره.
A cikin waninsa.
شهير.
Abu ne wanda yake kawai an ɗaga shi ne kawai.
Na'am.
Amma ba kan Shehu Tijjani ba, kawai ana faɗa ne.
نعم، لا يخفى على ذي ميز من كبير أو صغير.
Baya buya a idon wani wanda yake da hankali mai mayyazewa, yaro ko babba.
Na'am. رزقنا الله الدنيا والآخرة.
Allah ya azurta mu cikin yadda Allah ko yadda cikin duniya da lahira.
وصلى الله على سيدنا محمد
Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ka salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ahadu.
الله الله.
Ya Rabbahu ya Samadu.
الله الله.
Ya Maulahu ya Faradu.
الله الله.
Wa ya Sutura
A nan duniya. Allah Allah,
ka arzukutan farar aniya.
Allah Allah,
Ka sani a salihar hanya.
Allah Allah, gaban tafiya.
Kaban guziri,
Allah Allah,
ka ɗan sashe ni fizlani.
Allah Allah,
Ta'ala sani in bi ka. Allah Allah, ka sa kuma kar in sabe ka.
Allah Allah,
Ka sani cikin waliyanka.
Allah Allah,
Waɗanda ka so a bayanka.
Allah Allah,
Ka so suka ba su ridwani.
Allah Allah,
Ya latifa sun iyaman kullama
da amal amr jala ma dama.
Ya qiyasal mustaqisin
ويا مبي الحكم إذا ما حكم.
لبس الأمر علينا سرعة، إنما الأمر علينا عزما. وسألنا النبى منك عادلا يا كريما أنت رب الكرماء. وسألنا النبى منك عاجلا يا حليما أنت رب العلماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا شرك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
والخاتم لما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. An ji ban Allah ya da magana.